Salamu alaikum. Kai. Ah.
Darling, ya dai?
Wallahi na gaji ne.
Kai, wai ni shikenan wannan aikin kwata-kwata babu hutu? Kaga dan Allah, tunda yau weekend ya kamata mu fita mu je shopping.
Shopping kuma?
Eh mana. Ai tunda muka yi aure ai ka san ba mu je ko ina ba, ko fa irin yawon nan na amarci fa baka kai ni ba. Dan Allah mu je shopping ɗin kaji. Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne. Amma ki san me zai faru? Shiga, shiga, kar ki damu, ki je ki wankan, in yaso zan san abin zan gaya mai, zan tsara shi.
Bari in shirya yanzu fa zan fito.
Ba komai. Sweetheart, ya aka yi? Wallahi aiki ne mai yawa.
Yanzu dan Allah kullum baka da lokaci sai dai ka ce aiki aiki, yanzu kiyan ta zo ma ba za ka zanna gida ka huta ba.
Ya zan yi? Ki riga kin san yanayin aikin nan ko kuwa?
Dama na kira ka ne in gaya maka zan fita unguwa.
Ba damuwa, ki je unguwar.
Ok to.
Wanda ki je unguwar neman huta.
Mijina.
Ya haka kuma?
Kaga. Yanzu gashi na gama haɗa maka ruwan zafi, kai ma mu je sai kai wanka.
To.
Mu je mana.
Da shi kenan, mu je, mu je.
Ita ta fari tushe na magani.
Allah ya sa dai ku taɓa ta mana lokaci.
Salamu alaikum.
A'a. Wa alaikum salam. Har kin fito?
Eh wallahi.
Ya na ji ki shiru, kin daɗe baki shigo ba.
Ki yi haƙuri. Wallahi tun ɗazun nake kiran mijina don in sanar da shi zan fita.
To, sha za ki ba fita ki.
A'a, za mu fita mana. Ai idan na sanar da shi bai da matsala.
Ok. Ana dai ki gaya.
Amma sai dai na kira namban Fati a kashe, ko lafiya ban sani ba, kuma na faɗa mata za mu fita tare.
To tunda baki same ta ba, ki san me ya kamata kawai in mun fita mu biya ta gidan su yi
Eh, to mu tafi. Mu je sai mu samu abin hawan ko?
Eh, sai mu ƙarasa. Amma na yi mamaki da kika ce baki samu wayar ta ba, zan gwada kiranta in gani.
Ok, to shi kenan. Na ganki a cikin ɗaki.
To kin gani, ƙara dai mu je da abin da ki siya saboda ni.
Ina wancan turaren da na ji ƙamshin shi wurin shi ma fa ina
Eh, akwai wannan, ina son in duba turaren nan. Bari in shiga tunan zan same ki, je kawai.
Ok, to yayi.
Baby. That's all.
Wata ‘yar sarƙa mai kyau ko ɗan agogo. Na san tana son agogo sosai. Wannan yi kyau.
Mijina.
Samira, me kika zo yi anan?
Ba na faɗa maka cewa zan zo unguwa ba?
Ai da kin mutu da sun ce ki bari goban kawo ki.
To da an yi magana sai ka ce office aiki yayi yawa. Shi yasa kawai na ce bara in zo da kai.
Oh. Kin gane? To kin gama sayan abin da ake siya ne ko kuma dai da sauran?
A'a, akwai wani turare da nake son in ji can.
Shikenan, mu je. Mu je. Me yake nufi? Da me da me zaki siya ne ko kin kammala?
Za mu je ta can wurin.
A nan zaki ɗauka? Inna lillahi.
Me ya faru?
A mantuwa ne, na manta makullin mota a cikin motar. Riƙe, ina zuwa, riƙe, ina zuwa. Bari in je in ɗauko.
Mijina, ina ka shiga? Tun ɗazu ina ta neman ka.
Mantuwa ne wallahi a cikin mota. Mukulli.
Wani irin mantuwa?
Mukulli, mukulli, ina zuwa. Zan dawo.
Darling, me kuma kake yi a nan? Bancin ka ce min za ka yi ni yau a ofis.
Eh, to ai ogan nawa ne ya ce in rako shi, abin da ya sa kenan na zo. Eh, kin gani ke? To ai biki ga ma za ki zo nan ba.
To ta yaya za a yi in sami bancin ina ta kiran layin ka line busy, line busy, ya za a yi in faɗa maka?
Okay,
Kuma ka san ending of the month ina kan zuwa shopping.
Haka ne. To kin san me zai faru? Ah, mu je mana raka ki, to sai ki dan yi shopping din kafin.
Okay to.
A mu ta nan, mu ta nan.
A turaruka nake so in fara ɗauka tukuna.
Ai ga Eh, da mu bi nan mu dan ɗauki abin da kin san ogan nawa ne, ba na so ya ga kamar na zo kuma na ƙyale shi.
Shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana, amma kin san iyayen da ake da suke. Ki zo mu fara ta nan sai mu zaga.
Wannan wani irin oga ne haka?
Saboda haka
Ni na so mu tafi can ne mu karɓi turarukan, kuma ka ce A mu je kawai.
To kin ga mu je mana sai mu karɓi turaren. A kin ga ko kawai mu je can, ai ke ma kin fi son fara da turaren.
A'a.
Mu je, ki zo mu je, zo mu je. Mu je. Mu je mana.
Wai ya kake haka ne?
Da Allah mu je.
Me ke faruwa?
Ya Bala, wayannan ƙawaye na ne kuma estate ɗinmu ɗaya da su.
Ko dai dama ba alaƙa na gani ba. Amma gana ya kamar nan tasa ta yi yawa da ni ba gilas nake sa ba, balle in ce kuma ko ba gani nake sosai ba. Shikenan, amma na so in kwafsa.
Za mu yi waya.
Zan sa.
Kai.
Karime, Ummul Khairi, menene abin dariya a labarin da na baku?
Alhaji, wala ka iya abin dariya. Allah ina jin gamo kai.
Gamo?
Yi in ba gamo ba Alhaji, ka ce Ali yana da mata har uku, kuma wai ya ɗauke su ya kai su ya tafi da su shopping, kuma wai ɗaya bata san ma an je da ɗaya ba, mata har uku. Ɗan boko ne fa.
Kina fa da gaskiya, Karime. Wataƙila mai kama da shi na gani, kin san zaki ga a rayuwa wani zaki ga in ba kaya ka lura bai ga kamar wanda ka sani, ashe ba shi ba ne, ko ma ka je kai mutum magana sai ga ba wanda ka sani ba ne.
Kwarai kuwa.
Na yarda da maganar ki.
Eh?
A'a, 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 kun da Allah ku tsaya. Wasa ya wasa banda zungurin uwar miji da taɓarya. Ya kamata ku daina mai da ni kakanku a gidan nan.
Kakan.
To, ke tsaya ma dai a yi maganar nan. Umar Khairi, ya maganar da kika ce ya ce zai turo manyansa? Ki masa magana da Allah a yi ta ta ƙare kawai. Ya turo magabatansa a gama magana a wuce gurin. Ko ba ka ba, Karime?
Gaskiya ne.
Ah to, amma kun zo kun mai da ni wani Charlie Chaplin? Na magana kuma da ni kafin ku kuna ganin kamar ba abin da yake. Eh, Umar Khairi, nemo min ruwa da Allah in sha.
Wallahi har gabana ya faɗi.
To me kuma ke na faɗuwar gaba?
Da na ji wannan abin da yake faɗa mana.
Kai da Allah, mutumin da baya gani sosai. Eh, Ali ko kin san irin san da yake miki?
Ke, gani a zonan na jinki, ni ke ce ba gani nake wanda barudu ne ko ne.
Dariya ba kake mu?
To ai, kukan ƙato ne akwai daɗin kallo.
Ai na rasa inda zan sa kaina ne wallahi. Na rasa inda zan sa kaina. Yanzu ƴan matan nan guda uku gaba ɗaya san su nake, ba na jin zan iya rabuwa da su, san su ya shiga raina. Sannan kuma ga Ummul Khair a gefe. Ina matuƙar santa. Gashi mahaifinta ya kama ni da laifi. Kana ganin zai ƙyale ni in aure ta? Ba zai yadda ba.
To ya kake nufin za a yi? Wace ce daga cikinsu?
Ummul Khair ce. Ba zan iya daga bayarta ba. Ai ina jin babanta ya gaya mata.
To shine me? Sai ka ce ba namiji ba? Ka ɗauki wayan nan ka ce mata ba ka nan, ba kai ba ne, kana Lagos. That's all.
Kenan ka iya lauyin tsanci.
Hello, masoyata? Eh? Kin tabbata abin da ya ce kenan? To shikenan, ba damuwa. Zan gaya mai, zan gaya mai insha Allah, eh. To mai magana anjima, na gode, kin ji?
Yaya, me ya faru? Gaya min, gaya min.
Kawunta ya ce in sanarwa mahaifina da shi da jama'arsa su zo da sadaki a ɗaura aure a yi komai.
An ƙare.
Lokaci ɗaya.
A gama komai. Ka kwashe, na sani, shaggen sama. I'm telling you.
Sage giduwa. Sage giduwa. Hey. Sage giduwa. Sage giduwa. Hey.
Good. Wuya. To. Wayyo Allah na. Kai Ali, so kake ka kashe ni ne? Menene kuma? Hello? Ali, ya aka yi? What? Ijan. Yanzu ya sa aiki nan? To ba damuwa. Ina ganin abin da za a yi shine ka kai ta kawai gidan Samira, tunda ita ce uwar gida. Then, so what idan yana nan? Hai ba haɗuwa za su yi ba. Shi yana gidana, ita kuma tana gidan Samira. Then ban ga ta inda za a haɗu ba ai. Kawai ka yi abin da na ce maka, ita ce mafita. Na gama wannan matsalar. Wow.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah, zauna.
Ali, baƙuwa muka yi ne?
Umma ce bata zo ta kawo mana ziyara.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
A gida.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Hello? Okay, mai gidana ne ke kira. Zan je office sai na dawo.
Ina za ka je? Baka bari ku gaisa da Umman za ka tafi?
A'a, kake damu, ki kula da ita, ina dawowa.
Kin ga ƙyale shi, na san yanayin aikinsa.
To na ga daga shigowa Umma ko gaisa ba ku yi ba ya ce zai fita. Umma, mu je ciki sai ki huta ko? Hajiya, amma ni bai taɓa gaya min cewa ba bai tare da mahaifinsa. Kun daɗe da rabuwa?
Allah sarki, ƙwarai mun jima da rabuwa.
Tun Ali yana ƙarami muka rabu da mahaifinsa. Mahaifinsa tsohon soja ne. A lokacin yana ganiyarsa, ba shi da lokaci na. Ko da yaushe yana fagen daga. To haka ne ta haƙurin zama da shi. A cikin halin yanayin haka, kwatsam wata rana sai na samu labarin cewa ya yi aure a garin da ike. To wannan abin ya ɓata min rai matuƙa. Shi ne na dage lallai sai ya sake ni. To sanadin rabuwarmu da shi kenan. To sai na ɗauki Ali sai na tafi da shi garin Kaduna. Shi kuma mahaifinsa mutumin gabashiyar nan ne. Can ya ci gaba da rayuwarsa.
Allah sarki.
Bayan nan ba a daɗe ba sai na ji labarin cewa ita matar ta rasu. To kin ji yadda al'amarin yake.
Sun taɓa haihuwa da shi kuwa?
A'a, ba ta haihu da shi ba. Ali shi kaɗai ne ɗansa a duniya. Saboda haka rayuwarsa ta kasance ko da yaushe yana wajen mahaifinsa, yana wajena. To sai Allah ya arzikinsa yana nan Kano. Daga karatun jami'a Allah ya masa dufin zama a nan.
Amma Hajiya.
Ina jin ki Samira, faɗa abin da kike so ki faɗa mana.
Hajiya, ba za ki iya koma ma babansu ba kenan ko me?
Yaro kenan, yaro man kaza. Kin san wani abu? Ni zan je in kwanta don na ga dare ya fara. Gashi har yanzu bai dawo ba, sai da safe.
To shikenan, a tashi lafiya Hajiya.
Yawwa.
Wai dan Allah dan Annabi Ali, me ne maka ne? Me yasa baka da lokacin da zaka dinga takura min sai ina bacci zaka tashe ni? Hakan nan.
Kaga kai haƙuri. Wallahi matsala ce ta sun babana ne yake so ya zo, to kuma ni kaga ban da in zan aje shi. To ni kuma sai na rasa ina zan aje shi. Shi yasa na ce bari zo same ka mai shawara ko nan zan kawo shi ya zauna a nan. Kaga ba zan iya aje shi a wani guri ba in ba nan ba.
Wannan mai sauƙi ne, dama nan ya dace ya zauna a yi. Amma yana ina yanzu?
Yana tasha ai, har ya iso. Ɗauko shi zan je.
Tasha?
Eh.
Ya zo kake nufi?
Ƙwarai.
A ban ga ta zama ba. Bara in canja kaya mana sai mu je ko?
Hanzarta hanzarta da Allah.
Kai.
A'a. To baba, wannan shine gidanmu ni da Idi.
That's very good. That's good. Amma gaskiya Ali, dole ne kenan mu ɗau lokaci mu ganka ba. Eh, kana zaune a irin wannan gidan haka? It looks nice. Yana da kyau gaskiya. Wato har na gama aiki na soja ban taɓa zama a gida irin wannan ba. Mu a bariki Arsan ne yake zama a cikin irin wannan gidan. Amma ni har fa na gama aiki na ban taɓa zama a irin nan ba.
Yanzu dai baba, kamata a ce ka shiga ka watsa ruwa, akwai abinci da aka tanada maka ci.
Okay.
Ni zan wuce office saboda akwai aiki da zan yi, in ya so shi Idi sai ci gaba da kula da kai.
No, no, no. Ai ya kamata mu zauna da kai mu dan tattauna mu hira mana, yaushe ban ganka.
Haka
It has been long, kai ma ka san ban ganka ba daɗewar lokaci.
Haka ne, amma gidan da office ɗin ne yana wanda nake aiki guda huɗu ne, kuma kowanne daga ciki sai na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan.
Four different types?
Ai dan naka yana da ƙoƙari wajen aiki ai. Abin da za ka raba mun office
Gaskiya ne, gaskiya ne. That's good.
Ai, bari je yanzu.
Okay. Carry on. Carry on.
Sai na dawo ke.
Carry on. Idi? Okay. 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 Let's carry on. Carry on. A'a, lafiya lau. That's good.
Na tuna da kake mana aje waya.
That is it.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haba mijina. Ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawayena duka sun taru suna jiran ka a falo. Ina waccan babbar ƙawar tawa da nake gaya maka. Yau ake saka ranar ta, amma duk da haka nan saboda so da ke tsakanina da ita gashi nan ta zo birthday na.
Karki da Yanzu nan zan fito, yanzu nan zan fito, kin ji?
Ka fito haka nan.
Ƙoƙari nake in gama.
Ka ga ma kira na suke. Bari in je in same
Ina fitowa, ina fitowa.
Ka Kada ki damu, Ummul Khairi. Kin san mu da ke fa mun riga mun zama ɗaya. Insha Allah in kika gayyace mu bikin ki za mu zo.
Gaskiya ne, to me zai hana mu zuwa ba?
Ni ma abin da na gani.
Ƙawayena. Duk wannan fankan ne Da birthday.
Birthday girl.
Kun ga ƙawayena, ku kwantar da hankalinku. Yanzu mijina rabin raina zai fito.
Mu dai jira fitowar nashi tukunna.